Taɓa mu labari muna mai karatu na Riyadu Salihin na daɗi Alhamis. Shi wani akwai wani malami a nan Kano da ya wani abu ya ci tira, wata mace abu ya rikice mata. An saukar da aya da Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, meye wannan? Suwaye masu wannan za su zo da aiki kamar duwatsu manya-manya, amma Allah zai sheƙe shi mai da shi kamar 'ya'yan rana, ba za a karɓa ba. Sai ce irin ku ne masu fata irin ku da tunani irin nasu. Duk maharimullahi sai su wanda duk yake da wannan, in Allah ya rufa ma asiri ba mai ganin sa, inda zai saba Allah to duk abin da ya je da shi kiyama sai Allah ya sheƙe shi kamar 'ya'yan rana. Annabi ya ce su ne masu wannan abin da suka samu ne da suka gabata suka gani. Ko shi kaɗai ne wanda Allah ya yi wa haka kafin izo an kai imani da shi Allah ya yarda. Sai haka yake. Shi sa da yawa duk sun musulunta kafin izo, sun ga siffofinsa da kuma suka ce Allah ko da zai zo ba mu da doron ƙasa, Ubangiji mun yi imani da shi ka karɓa. Shi kenan. So da shi fatihatin nubuwati ne kuma khatimatin nubuwa.
Na'am.
Ba annabin da zai zama annabi sai an yi yarjejeniya da shi, sai ya yarda da shi in ya zo. Kaga kafin ya zo ne, kuma annabin ya yarda cewa in ya zo zai yarda ya bi shi.
Na'am.
To shi sa malamai suka ce daga nan ne Ubangiji ya yarda duk wanda ibada gaskiya da shi, in dai ya san da zuwansa, to Allah zai karɓi wannan imani. To ba'u kenan. An ce hatta gidan da ya sauka a Madina na Abu Ayyub al-Ansari, ai waƙafin Tubba'u din ne.
Na'am. To.
Ya faɗa ce ran da zai da ya zama ga gida na tanada. Kuma Abu Ayyub al-Ansari an ce yana cikin jinin shi Tubba'u din. Tantana shi ya aje wannan. In Allah ya nufi mutum da arziki shi kenan.
Na'am. Na'am.
Allah sa mana cikin masu arziki tun azal. Allah sa azal ɗin wata gare shi. Sa azal ɗin wata gare shi. Allah sa azal ɗin wata gare shi.
Ce akramakallah, bayan Allah suna nan jibge. Na ce aka fahimta akwai wani karama da ilimi da abubuwa dai wanda Ubangiji ya wa mutum. Na ce mutum in ya je malam ya nemi alfarma ya mai addu'a, ai bai laifi ba ko malam?
No.
Mutum aka fahimta yana da karamomi da wani abu wanda ya danganci tsoron Allah. Na ce malam, mutum ya tafi ya je ya nemi alfarma, mutumin nan ya mai addu'a, bai laifi ba ko malam?
Bai yi ba, amma shi kuma ai ba zai yarda da wannan ba ai.
Na'am.
A ƙwarai kuwa. Ai mutum ka ga zamina da za a fara tara masa ƙasa ba zai yarda ba. Ai halaka shi za a yi.
To, na'am.
Tuni ɗan adam ka bashi wannan? Ina. Ka duba ka ga As-Safiyul Khafiyu.
Na'am.
Tsarka ɓoye shine Uwaisul Ƙarni. Da ya ga an fara zuwa gidansa ana cewa ai kaza kaza, zakara ya bashi sa ba ƙara ganinsa ba, gudu ya ci ba zai zauna ba. Haka ake. An taɓa mu labari muna mai karatu na Riyadu Salihin na daɗi Alhamis. Shi wani akwai wani malami a nan Kano da ya wani abu ya ci tira, wata mace abu ya rikice mata. Sai ya addu'a sai abin ya warware, sai jama'a suka fara da ya ga haka kurin sai je sai ya da yawa tafi kasuwar Kurmi. Ga yari ina sayarwa, da mace ta zo sai danƙe hannun ta ce bani gwada maki, shi ba mutumin kirki ba ne. Sai aka daina zuwa, ya ce na samu lafiya, sai ya komo ya zama sa. Ai ba a mutum mutane sai su cuce ka. Mutum ko Ubangiji ma da yanzu dai ya rufe abubuwa da yawa. Saboda ba zamanin masu hankali ba ne yanzu. Ko mutanen zamani ba su da hankali, ba sa gane komai. Saboda haka sai a rufe da yawa.
Mana jagora, akramakallah.
Sosai kuwa.
Akramakallah. Akramakallah. Na'am.
Shi kenan ai. Allah sa mu dace.
Amin.
Ya mana muwafaqa.
Na ce akramakallah, babba addu'a ce, Allah kai mana sutura a duniya, kai mana sutura a lahira. Na ce babba addu'a ce.
Babba addu'a ce.
Na'am.
Kai mana sutura duniya lahira. Ta lahira dama zai suturta ka. Duk abin da kake da shi na laifi zai nuna maka daga kai sai shi, kamar yadda kake zancen zuci, ba zai bari wani ya sani ba. Shi kenan. Haka yake yi. Allah ya mana sutura duniya da lahira.
Kuma ya mana wadata guda biyu.
Akramakallah.
Ya hore mana wadatar zuciya, ya hore mana wadatar aljihu. Eh, kar ka tsaya akan wadatar zuci kaɗai. Hore maka wadatar zuci ne maka ta aljihu. Zuciyarka ba ta kwaɗayin kuma aljihunka cike, sai kai ta alheri kana bara ba ruwanka. Eh, amin.
Amin malam. Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dangane da wannan albarka ta Annabi alaihi salam.
No?
Dangane da albarka ta Annabi alaihi salam, wanda a bayansa al'ummarsa ta gada, ya zama akwai masu albarkar a cikin mata, a cikin maza. To in ya zama akwai jagoranci wanda namiji ne yake jagorancin yana da wannan albarka, ko mace ce take jagorancin tana da albarka, wajen neman albarkar a gun jinsin da ba nata ba, misali ita mace ce, maza za su nemi albarkarta, ko shi namiji ne, mata za su nemi albarkarsa. Shari'a akwai wani abu da ta tsara abin da za a kula da shi wajen wannan? Salamu alaikum.
Shari'a ba barkatai ba ne. Mata za su, maza za su shiga wani da mace take ce suna neman albarkata, ba za su yi ba ai. Kwarai kuwa, wani abu ne sai ta yi musu addu'a da inda take ya isa. Shi ma namiji inda suke sai namiji musu addu'a, ba sai sun zo sun haɗu da shi koyaushe ba. Shi kenan sai a zauna lafiya. Eh, da abin da ake ƙoƙari kada Iblis ya shiga. Kada ya shiga. Kuma a yi kaffa kaffa da mutum. Kwarai kuwa. Allah ya dace da mu.